Alaikum. A yau insha Allahu a wannan bidiyon namu za mu nuna muku yadda za ka yi catch spike, ma'ana ka kama spike yayin da kake boom 1000 da boom 500 yayin da suke selling, ma'ana down trend shine dama mai ɗabi'arsu, ma'ana selling kenan, kamar siyarwa shine ɗabi'arsu. Idan suka tashi yin wannan spike ɗin, ma'ana su yi kamar up trend kenan, su yi spike, to a daidai wajen nan yadda za ka yi ka kama wannan spike ɗin, ma'ana a yi da kai ka kasance a cikin riba in few seconds haka, within minute da kafin minti ɗaya dai haka a ce ka samu ribar da ba ka yi tunani ba. Insha Allah a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku sa strategy ɗin da za ku yi aiki da shi domin ku gane ya za a yi ku kama spike idan ya tashi faruwa a wannan. Insha Allah kuma a next video za mu nuna muku yadda za ku yi catching na shi kansa na spike na crash da 1000 da kuma crash 500 insha Allah. Yanzu a wannan za mu nuna muku yadda za ku kama spike na shi kansa 1000, boom 1000 da boom 500 insha Allah, step by step a cikin wannan bidiyon namu. Ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, shine zai nuna mana cewa kuna buƙatar wasu bidiyon a nan gaba. Da zarar mun ɗora za ku samu notification na wannan bidiyon da muka ɗora. Sannan ku join na Telegram group domin samun signal da sauran information. To kamar haka, ba da ɓata lokaci ba, za ka je kan MetaTrader 5 ɗinka kamar haka. So already na yi ɗora abubuwan, za ku gan su kamar haka. Idan kuka duba yau, bara na fara muku bayani ku ga yadda spike yake kama shi. Ma'ana da zarar market tana tafiya a one minute kamar haka, kamar haka. To da zarar ta zo daidai nan wajen, idan kuka duba daga nan zuwa nan, idan kuka duba daga nan zuwa nan, ma'ana daga nan za ku ga cewa me ya yi crossing a nan sama. To yayin da ya zo nan ƙasan ya haɗu a daidai nan, ya wuce wannan spike area ɗin. Idan ya wuce spike area a daidai nan wajen, to ma'ana me, ka yi buy na market ɗinka, ka yi buy na market ɗinka a daidai nan wajen. Da zarar ya zo nan, idan kuka duba nan wajen, sorry, da zarar ya zo nan, idan kuka duba nan za ku ga me, ga spike ɗin da ya faru. Yayin da ya taho daga nan wajen ya yi down trend, ya yi down, ya yi down, yana zuwa daidai nan a indicator ka za ka ga cewa ya haɗe a daidai nan amma ba crossing yi ba. To ya yi spike kenan. Daga saman ne idan nan, ma'ana take profit ɗinka zai kasance, za ka iya zuwa ka yi take profit ɗinka a nan. Ka zo ka yi take profit ɗinka a nan a daidai nan wajen. Za ka iya sa take profit ɗinka, TP ɗinka a nan kenan a daidai nan wajen. To za ka iya ɗaukan profit ɗinka a nan. To the next step kuma shine abin da yake faruwa, za ka zo, bara in nuna muku wani step ɗin ku gani. Da zarar market ɗinka ta gama yin down ɗin, misali bara ku ga kamar nan wajen ta zo, idan kuka duba za ku ga a daidai nan ta yi me, ta yi crossing. Ma'ana wannan red line ɗin shine na me, na buy market ɗin, na selling kenan, na selling. Idan ta zo nan daidai nan za ku ga ta yi crossing. To a wani lokaci idan ta yi crossing tana ɗaukan lokaci ta ɗan yi tafiya sosai kafin me, ta yi spike ɗin. Tana yin crossing ɗin kar ka yi buy a wajen, so da tana ɗan yin kaman tana wajen zai ɗan yi kaman I think irin dai ɗan wasa na market dai haka, na manta yadda za a kira shi. So za ta yi da kamar dai ɗan wasa a wajen kafin a ce ta yi spike. Idan kuka duba kamar nan za ku ga ta ɗan yi spike ƙarami haka sannan ta dawo. To da zarar a nan daidai nan ta sake yin ƙasa ta wuce wannan spike ɗin, alamar spike ɗin nan ta yo ƙasa ta yi crossing. To idan ta yi gaba, so ta ɗan yi gaba, sai ka jira ta ta ɗan buɗe, ma'ana kamar two lines ɗin nan na kamar mai kama da moving average kenan ya ɗan buɗe haka, to za ka iya me, buy market ɗinka, sai a yi spike da kai. Idan kuka duba gashi har zuwa nan wajen, gashi an yi spike sannan ta ƙara yin spike. Akwai kuma lokacin da zai kasance za ta yi spike ɗin amma sai ya kasance ta zo daidai nan waiting ɗin daidai nan, to za ka iya holding ɗin market ɗinka ka riƙe ta, za ta sake yin wani spike ɗin. Amma idan ta je ta yi retesting ta dawo, za ka iya fita a market ɗinka, sai ka jira ta ta sake zuwa wani level ɗin Kamar yadda za ku gani, sai ka daɗa me selling market ɗinka, sai ka daɗa buy market ɗinka, a daɗa spike da kai. Bara ku ga for example, bara mu ga farko mu ga, bara in nuna muku wani example ku ga yadda abun yake. To idan kuka ga wannan spike ɗin yanzu yanzun nan ya faru, yanzu yanzun nan, yanzu yanzun nan, dan na so na shiga market ɗin, to amma saboda na ɗan tsaya ne, to sai isa. Yanzu yanzun nan ya faru market ɗin nan, yanzu yanzun nan. Idan kuka duba a nan spike ɗin nan, daga daidai nan kasuwar take, bara ku ga in duba muku. Kun ga daga nan take, sai ta zo me tana down trend kenan, sai ta zo ta yi crossing. To yayin da ta yi crossing a daidai nan, yayin da ta yi crossing a daidai nan wajen, daidai nan wajen, babu ruwanka da kar ka shiga market ɗin a daidai nan, ka jira ta ta ci gaba da moving, ta ci gaba da moving kamar haka. Za ku ga sai da ta zo daidai nan. To za ka jira har red line ɗin ya taɓa nan, ya taɓa wannan alamun wayannan wajen. Idan ya taɓa a daidai nan, shi kuma me da green line ɗin yana sama ya buɗe, to za ka iya me buy market ɗinka. A daidai nan wajen kana buy market ɗinka, ka ɗan jira ta ko da ta yi ƙasa za ta yi spike, saboda ta je ƙarshen da a wajen za ta yi spike. Idan kuka duba, kun gani a daidai nan ga spike ɗin da ta yi. Yanzu ta yi spike wannan market ɗin. Gashi idan kuka duba, to kaga idan ya danganta da lot ɗin da kake aiki. Idan one lot ne, at least dai zuwa nan wajen profit ɗinka dai daga nan zuwa nan, ai ina tunanin ka samu profit sosai a market ɗinka. To kaga a iya ranar ma in Allah ya yarda ka gama market ɗinka, sai ka je ka nemi wani sabgar da za ko kuma idan za ka daɗa jira wata market ɗin 500 ko kuma 1000 ɗin ta sake a kai level ɗin da za ta yi spike, to za ka iya holding ɗin market ɗinka. Ma'ana za ka iya jira ka je ka yi holding har ka zo ka samu spike ɗin. To wannan kenan. Bara ku ga wani misali kamar nan idan kuka duba za ku ga da market ɗin ta taho haka nan, ta taho sai ta yi crossing a nan. To da ta yi crossing, kar ku yi buy a market ɗinku, ku jira ta, ku jira ta. Saboda me? A lokacin za ta iya yin spike ɗin a wajen, amma spike ɗin ya zamanto ɗan kaɗan ne kuma ta zo ta dawo. Shine abin da ake faruwa. Kin ka ga but a nan ta tsaya a daidai nan ready, ma'ana ta dawo. To wannan market ɗin ba za ka yi wannan ɗinta ba, za ka jira ta ne ta daɗa moving kafin ta daɗa wani spike ɗin. Yanzu bara ku ga misali kamar haka. Idan ka zo za ka ga ta zo ta daɗa yin wani me moving ɗin kaɗan a nan, sai ta daɗa crossing ɗin. To yayin da ta yi irin wannan, ta yi irin wannan, to a daidai nan za ka zo tana sake yin wani crossing ɗin, ta wuce line spike ɗin nan. To moving average wannan two line ɗin nan, red and green ɗin nan, suna haɗuwa the same time. A wajen za ka iya me buy market ɗinka a daidai nan. Idan ka yi buy market ɗinka, za a yi spike da kai. Idan kuka duba zuwa nan, gashi zuwa nan market ɗinka. To ko da a nan ɗin a ce ka yi me, ko da a nan da ta me, da ta yi crossing ɗin kasuwar, sai ka zo da ta buɗe sosai haka, wannan red line ɗin ya taɓa daidai wa'innan layukan. Bara in muku misali, wannan red line ɗin daidai nan wajen ya taɓa wa'innan layukan, to za ka iya ma mai buy ɗin market ɗinka. Za a yi spike da kai. To ko da ta dawo za ka iya holding ɗinta. Tafiyar da za ta yi kaɗan ne za a sake yin wani spike ɗin da kai a ciki. Wannan kenan. In sha Allahu in dai mutum ya gane yadda yake, zai dinga samun spike ba tare da kana shan wani wahala ba ko kai losing kuɗinka a ciki. Idan kuka duba wannan ma kun gani a nan market ɗin ga yadda ta yi, ita kuma ta zo a daidai nan ba ta yi crossing ɗin ba, a sama ta yi crossing a daidai nan, sai ta zo ta me ta tafi ta yi spike a daidai ready ɗin nan. To za ka ƙyale ta ne market ɗin ta yi down. Idan ta yi down, ta yi down, ta yo ƙasa, ma'ana kaman reversal kenan, watan double pattern ta fitar da shi haka. Idan kuka duba, bara na yi muku wannan ku gane. Za ka jira ta yi haka, za ku gan shi kamar da blue haka, double kenan pattern, ma'ana one, two, three. To me tana zuwa daidai nan, tunda me ba wai normal day trading za ka yi ba, spike kake nema a daidai nan, sai ka yi me Buy market ɗinka, sai a yi spike da kai, ka ɗauki take profit ɗinka, ka gama market ɗinka. Idan kuma normal akwai, zan nuna muku yadda za ku yi aiki da irin double pattern haka, bottom top, triple bottom, triple top, ya danganta da kowanne, akwai hanyar da ake bi a yi trading da shi a normal market. Currencies ne, a wannan indices ne, ya danganta insha Allah. To wannan kenan. Idan kuka duba haka, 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 to ma'ana nan za ku ga one, two, three. Wannan su ne me double pattern kenan. Ma'ana idan kuka duba a ƙa'ida, nan shine mai breakout ɗin shi. Kun gani nan bai breaking ba ya juya. To nan yana fasa me nan support resistance level ɗin nan, mutum sai ya shiga market ɗinsa a normal market kenan. Amma a yayin da kake neman spike, yayin da ya haka, ya yi haka, ya zo nan, sai ka me buy ɗin market ɗinka, sai a yi spike da kai, ka ɗauki take profit ɗinka a daidai nan wajen. To wannan kenan. Idan kuka duba ga shi a nan, amma ba zai nuna muku cewa double me pattern ɗin ba ne, ba za ku gane ba sai a me indicators ɗin. Ma'ana nan da ya taho, idan kuka duba haka, da ya taho, kun gani ya ɗan yi spike ƙarami, sai ya ƙara yin ƙasa. Shine wannan spike ɗin da ya ƙara yin ƙasa, ya zo nan daidai nan. To yayin da ya zo nan zai yi wani spike ɗin. Idan kuka duba gashi ya sake wani spike ɗin a daidai nan wajen. Shine wannan spike ɗin da ya yi daidai nan. Kamar haka ne pattern ɗin ya fitar. Misali one, two, three, yana zuwa nan sai mutum ya yi buy market ɗinsa, sai a yi spike da shi. To wannan kenan, is very simple kuma is very interesting gaskiya wannan. Da wannan nake cewa ku join Telegram group domin samun wasu signal ɗin, saboda mun buɗe sabon Telegram group na Kango Forex. Mutum zai iya joining. Akwai adadin da za a dinga posting ɗin signal na currencies da na shi kansa indices ɗin, da kuma sauran videos akan wasu strategies ɗin wanda za ku yi amfani da su insha Allah cikin sauƙi mutum ya yi trading ɗinsa ya samu profit. To bara mu sake duba wani example ɗin mu ga. To misali ga wani kuga a daidai nan market ɗin, kun ga wannan an yi spike da yawa sosai a market ɗin nan. To wannan idan market tana haka, za ka iya, wanda ya san market zai iya riƙe ta, ko kuma mutum ya jira a normal market ta stable, ma'ana ta tsaya kafin ya je ya yi trading a kanta. Firstly za ka zo ka fara duba 5 15 minute ɗinka, ka kasance market ɗinka me, ka zo ka duba ta a me take, uptrend ko downtrend. Ka tsuke wannan ɗin naka ka gani. To idan ka duba ga market ɗin nan tana uptrend saboda moving average ɗinka ya riga ya baka. Da wanda yake so ya ga yadda ake trading da moving average, ya jira wasu bidiyon namu. Sannan mun ɗora bidiyon akan yadda ake trading da shi moving average ɗin, mun ɗora shi, sai ku duba channel ɗinmu. Idan kuka duba za ku ga a nan wannan red line ɗin nan ya yi ƙasa da wannan me kamar light ɗin nan, I think light blue ne wannan, light blue, ina tunanin light blue. To za ku ga ya yi me a daidai nan, ya yi crossing ɗin shi, ma'ana red line ɗin ya shiga ciki, shi kuma wannan light blue ɗin ya fito waje. To ma'ana market ɗinka is uptrend. Za ka ga shine za ka, to za ka ga gaba ɗaya uptrend take gaba ɗaya. Nan retesting uptrend, za ku ga gaba ɗaya uptrend take. To market ɗin idan ka zo za ka ga me, sai dai daga nan wajen za ku ga haka, daga nan tana downtrend a nan wajen. To amma me a strategy ɗin moving average tana uptrend, ya danganta da trading ɗin da kake. So da idan kuka duba ga support ɗin mu a nan, tsaya mu ga. Daidai nan wajen ga resistance level ɗinmu a nan, sannan ga normal za mu jira ta yi breaking nan market ɗin. Sorry, bara mu ga support level ɗinmu, ga a resistance level, ga support level ɗinmu a nan market ɗin. Idan ta fasa wannan ne ta yi ƙasa, to shine zai kasance me muna uptrend gaba ɗaya, muna downtrend. Amma me idan ta juya a daidai nan wajen yanzu haka, a daidai nan bata fasa shi ba ma ta juya, sorry, ta juya, to kaga same thing me muna me uptrend kamar nan da kuke gani.
A daidai nan za ku ga cewa market ɗin za mu fito da shi. Kun gani a daidai nan? Za ku ga red line bai yi breaking line ba. To kun ga me, tana uptrend market ɗinmu, dan already ma daga nan za ta yi sama. Shi ma za ta iya zuwa nan, shi ma idan ba ta fasa shi ba, to idan ta fasa shi za ta iya wucewa ta zo nan. To kun ga me, is uptrend market ɗinmu. To wannan kenan, ta haka za ka gane uptrend ne ko downtrend. Sai ka dawo 1 minute ɗinka, sai ka me market ɗinka a daidai nan. Kun ga wannan wanda nake gaya muku, spike ɗin da ya faru a daidai nan wajen yanzu, dan ba a jima da faruwarsa ba. Kun ga ma ta sake wani ɗan ƙaramin. To amma kai ba ruwanka da irin su, idan ka ci babba kawai ka wuce wajen, insha Allah. To da wannan nake cewa bara mu je mu nuna muku yadda za ku shigo da shi wannan strategy ɗin, simple strategy ɗin. Za ka zo ka danna alamar F ɗin nan, wannan alamar F ɗinka daidai nan wajen, sai ka taɓa ta kamar haka. Kana taɓa ta kamar haka, za ka zo first main chart ɗinka nan kenan, main chart, sai ka danna shi, sai ka fito da me, moving average ɗinka. First moving average da za ka fito da shi ga shi kamar haka. Sai ka zo ka sa shi moving average ɗinka, period 50, shift 0, method ka sa exponential, apply ka sa close 2 pixel, sai red color ka bar shi a haka. Sai second moving average ɗinka, za ka sake taɓa F, sai ka zo second moving average ɗinka a dai main chart ɗinka, sai ka sa shi mai 200, sannan sai ka zo ka sa shift 0, method exponential, apply ka sa close, sai ka sa 3 pixel, sai ka sa wannan kalan, ya danganta da kalan da kake so. To amma wannan dai is better. Sai ka sa, sai ka danna done. Za ka zo sai ka sake taɓa F ɗinka, sai ka zo mai indicators 2, sai ka shiga ka sa mai market facilitation index, sai ka zo ka sa mai nan da kuke gani, ka zo ka sa T 3 pixel, ka sa wannan color ɗin a MFI up, volume up, sai wannan ka sa red, wannan yellow, wannan black, sai ka zo ka danna mai done. Sai ka zo ka sake shiga F ɗinka, sai ka shiga commodity channel index, sai ka zo ka sa mai period 15, apply, sai ka sa typical price HC HLC HLC over 3, sai style ɗinka ka sa 2 pixel, ka sa color, sai ka zo ka sa normal, ka bar shi a haka. Amma mafi yawa wannan idan ka shigar kawai ka bar shi a standard ɗinsa, ma'ana default ɗinsa, ka bar shi a hakansa kawai, haka zai nuno ma, sai ka bar shi. Sai ka sake me, sai ka danna done. Sai ka zo sai ka sake taɓa F, sai ka taɓa relative strength index, sai ka taɓa shi, sai ka zo ka sa period 13 period, typical, ka sa wannan price, typical price, pixel ɗinka sai ka sa 2 pixel. Sai ka zo nan ka sa me, sai ka shiga label, sai ka danna label ɗinka, misali haka, ka danna kan label. Kana danna label, sai ka zo ka sa number 1 ɗinka daidai nan wajen, ka sa 80, ka sa spike, ka sa 70 second, ka sa ready, ka sa 50 third, ka sa wait, sai fourth ka sa ready, ka sa 30, sai fifth ka sa spike, ka sa 20. Ma'ana number 1 80, number 2 70, number 3 50, number 4 30, number 5 20. Pixel ɗin sai ka sa shi a 2 pixel, color ɗin ka bar shi a wannan color ɗin, sai ka sa mai done, done. Idan baka san yadda ake fito da shi ba, shi wannan ma'ana step step ɗin, za ka danna wannan alamar nan wajen, wannan alamar wannan kamar kibiyar haka, kamar plus kenan, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan bai fito ma ba ka taɓa, sai ka danna deleting, ma'anar deleting, sai ka daɗa danna me, deleting ɗin again. Idan ka taɓa deleting ɗin again, sai ka taɓa me, sai ka taɓa wannan alamar again, Kun ga ya fiffito da su, ga su description, sai ka rubuta abin da aka rubuta. Idan za ka goge, sai ka danna deleting, sai ka goggoge su, sai ka mai danna delete. To wannan kenan. Sai ka dawo baya, sai ka danna done, sai ka danna, za ku ga me market ɗinka ta fito yadda take. Gashi idan kuka duba. To wannan kenan. Da wannan nake cewa ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun notification na sababbin bidiyon da za mu ɗora a gaba. Kana ku yi join a Telegram ɗinmu, ma'ana Kango Forex.